Amincin Allah tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon hafsan sojoji a Najeriya Tukur Buratai ya yi magana irin ta sojoji bayan yunkurin juyin mulki a Benin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon hafsan sojojin Najeriya Lieutenant Janar Tukur Buratai mai ritaya ya soma baki kan halin da ake ciki a Benin. Buratai ya jinjina wa shugaba Tinubu bisa umarnin da ya bayar a gaggauta tura sojoji. Buratai ya bayyana hakan ne a Abuja a ranar Talata 9 ga watan Disamban 2025, inda ya yaba wa Bola Ahmed Tinubu kan ɗaukar matakai. A cewar Zagazola Makama, ya ce tura jiragen yaƙin saman Najeriya da dakarun ƙasa bisa buƙatar gwamnatin Benin ya nuna hangen nesa, ƙarfin siyasa da kuma ingantaccen tsari na soja. Tsohon sojan ya ce an yi hakan ne domin murƙushe yunkurin juyin mulki a ƙasar, yana kiran matakan a matsayin dabara da ta kare dimokuraɗiyya tare da hana rikicin yankin ya faɗaɗa. Ya ce masu suka suna kwatanta lamarin da matsalolin tsaro cikin gida da ba su fahimci bambancin barazanan ba. A cewarsa, aikin da aka gudanar a Benin ya kasance babban farmakin soja da ya nuna wurare da sojojin ta kewaye sun mamaye. Ya ce irin wannan farmaki na amfani da ƙarfi da dakarun ƙasa masu horo ya ba Najeriya nasara cikin gaggawa, kamar yadda yake a rahoton TVC News. Buratai ya jaddada cewa wannan nasara ba za a kwatanta da yaƙin cikin gida ba, domin rikicin Najeriya na gida ya shafi 'yan ta'adda masu amfani da bayanan leken asiri da kuma dabarun hare-hare. Ya ce nasara a irin wannan yaki tana buƙatar haɗin kai na leken asiri, 'yan sanda, cibiyar tattalin arziki da kuma shirye-shiryen jin kai. Ya ce yabo ga Tinubu kan abin da ya yi a Benin bai nufin suka ga yadda aka magance matsalolin cikin gida, illa dai gane cewa dabaru daban-daban ake amfani da su. Buratai ya kuma jaddada muhimmancin siyasan yankin, yana mai cewa nasarar juyin mulki a Benin za ta iya haifar da babban barazana ga yammacin Afirka. Ya ce idan Benin ta rikice, manyan hanyoyi za su buɗe ga 'yan ta'adda, za a samu kwararan 'yan gudun hijira, sannan barazanar iyaka za ta ninka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.